Ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin. Wannan sirri sirri ne na gaskiya.
In dai kai abin halitta ne mutum irina ka ɗauki wannan sirrin ka yi amfani da shi, za ka sha mamaki, domin Allah zai buɗe harkokin arzikinka, Allah zai buɗe hanyar samun kuɗinka, Allah zai haɓaka kasuwarka, Allah zai bayyana arzikinka cikin gaggawa, albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
A wannan sirri ne wanda muka binciko shi, yana da tasiri gaskiya ba ɗan kaɗan ba. Sirri ne wanda yake almajirai za ka samu ka sa su rubuta maka ƙul huwallahu ƙafa 1000. E, ƙul huwallahu ƙafa 1000 za a rubuta. Bayan wannan rubutu ƙul huwallahu ƙafa 1000, duk ƙafa 100 za a sanya sunanka da sunan mahaifiyarka. Duk ƙafa 100 za a sanya sunanka da sunan mahaifiyarka.
Haka yake, haka yake.
Bayan an wanke wannan rubutu, za a raba shi gida uku. Bayan an raba shi gida uku, zai zama na cewa kaso ɗaya a dafa maka abinci da shi ka ci kai ɗaya tak, wacce ta dafa ɗin ma kada ta ɗanɗana maka. In kuma za ka iya dafawa, la ba'as, za ka cinye kai kai ɗaya a cikin tukunyar ƙasar za ka cinye. Idan ka gama ci, ana da buƙatar a fasa wannan tukunya ko a jefar da ita. Ba a da buƙatar in ka ci kuma a ƙara amfani da wannan tukunya ɗin. Bayan ka ci wannan abinci, kaso ɗaya kuma za ka sha shi tsawon kwana 3. Za a fi so ka sha da daddare cikin izinin Allah. Shi kuma kaso ɗaya, bayan ka gama shan wancan kwana 3, kaso ɗaya kuma ana da buƙatan shi ma a dafa maka abinci the same irin wancan wanda aka yi a baya, ka ci kai kai kaɗai a cikin tukunyan ƙasa, albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Sirri na gaskiya kenan.
Wannan sirri idan ka yi amfani da shi, inda ofar arziki kake so Allah ya buɗe ma, kana so arzikin ka ya ƙara yawa, ka ƙara samun ƙabuli, luɗufi da fatahi da jalabi, harkokin arziki su dinga shigo ma ta inda ka zata da ta inda baka zata ba. Wallahi ka aikata wannan sirri, duk a inda nake addu'ar ka za ta zo gare ni.
Haka yake, haka yake.
Albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Yan uwa, ku tura wa yan uwanku musulmai domin su ɗauka su yi sharing, a ɗauka amfana duga baki ɗaya mu ci arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga naku Saidi Khalil Maliya. Wassalamu alaikum.